Bitcoin, meme coins, spot trading, future trading, NFTs, kowa maganan da yake yi kenan yanzu a social media. Magana akan abin da ya shafi cryptocurrency.
Cryptocurrency.
Cryptocurrencies.
Cryptocurrency.
Cryptocurrency.
Developing my own cryptocurrency.
Amma ka san dalilin da yasa kowa yake magana akan cryptocurrency a yanzu? Alright, a wannan bidiyo zan yi bayani akan stages guda biyar, wanda su ne dalilin da yasa kowa yake magana akan cryptocurrencies a yanzu. Stage 1. A zamanin baya, in har kana son ka mallaki wani abu, the only available option da kake da shi for trading shine ake kira trade by barter. Misali, ina da wannan littafin, wani kuma yana da wannan abin rubutun. So in har ina son abin rubutun shi, the only available option da nake da shi shine mai exchanging tsakanin littafina da abin rubutun shi. Ko da kuwa ya kasance ina son wannan littafin, amma the only available option da muke da shi a wancan lokacin shine trade by barter. Stage 2 shine zuwan coins. Kowa yana accepting coins a zamanin can a matsayin payment saboda it's made of precious materials kamar silver and gold. So za ka yi amfani da coins ɗin nan ka siya abun da kake so, kai trading da abun da kake so ba tare da ka fitar da wani abu naka ma, ba kamar option na trade by barter ba. Stage 3 shine zuwan paper money. Paper money ba precious material ba ne kamar gold and silver, amma kowa yana accepting nashi a matsayin payment saboda it's been declared by the banks cewa kuɗi ne. Sannan it's very convenient wajen yawo da shi, unlike gold da kuma silver. Stage 4. A wannan stage ɗin shine lokacin da technology ya yi ƙarfi, saboda ba ana magana akan coins ba ne ko kuma ana magana akan paper money, a'a, muna magana akan kuɗi ne da ba a ganin shi, ba physical kuɗi ba. For instance, yanzu ina amfani da bank B, kana amfani da bank A. In har za mu yi trading, sai dai in tura ma kuɗi online ta cikin bank ɗinka, sai dai ka ga numbers ɗin sun shiga ba tare da ka ga kuɗin physically ba. Stage 5 shine inda cryptocurrency ya yi falling. In za ku tuna abin da na gaya muku game da silver, gold da kuma paper money, shi cryptocurrency yake yi. Sai dai shi cryptocurrency is the transfer of digital assets, amma the whole concept is exactly the same. Wannan dalilin ne yasa za ku ga kowa is into cryptocurrency a yanzu. If you are not into cryptocurrency as of 2025, you are left behind.
Some got left behind.
We've been left behind. We've been left behind. We've been left behind!
So a wannan channel ɗin mun ce na dinga magana akan duk wani abu da ya shafi cryptocurrency. Subscribe to stay updated.